Wato jama'a, ana nan ana ta shirye-shiryen komawa yaƙi karo na biyu. A kullum abin da ake shirye-shirye kenan tsakanin ƙasar American da kuma ƙasar mamaya da kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci. Duk masu bibiyan mu, wai maganar a zauna lafiya ko kuma a yi sulhu, duk abin da ba zai yiwu ba ne. Dole ne sai an gwabza. Dole ne sai an gwabza. Dole ne, musamman wannan tafiyar Trump ɗin ƙasar China ya dawo, da kuma yadda ƙasar mamaya take shirye-shirye, da kuma yadda suke kallon yadda Iran take so ta yi mamaya a Middle East. Babu yadda za a yi su bar Iran ta yi wannan mamaya, dole ne sai sun yaƙe ta. Amma kun san me abin mamaki? Wannan komawa kashi na biyun fa, ba fa Iran ce take da tashin hankali ba, kuma sannan ba American ba. Duk da dai akwai ƙasar mamaya a ciki, amma akwai ƙasashen da sun fi su tashin hankali a kai. Su waye ƙasashen? Su ne irin su Turkiya, irin su Dubai, irin su Qatar, da kuma irin su Saudiya, da dai sauran manya-manyan ƙasashe na Middle East nan gabaki ɗaya sun fi Iran tashin hankali. To ya suke da tashin hankali bayan su suna ɗan dama-dama? Kun san me tashin hankalin su? A yaƙin kwana 40 da aka yi a wannan lokacin, a yanzu haka suke cikin ta wannan ganin wannan yaƙin na ganin cewa duk abin da yaudarar da ƙasar America ta yi musu, da ƙoƙarin za su kare su, da ƙoƙarin suna da makamai, da ƙoƙarin su a yadda suka ɗauka a wancan yaƙin, harbi ɗaya, wato missile ɗaya na Jamhuriyar Musulunci na Iran bai isa ya zo sauka a ƙasashen su ba. Amma a yaƙin kwana 10, kwana 40 da aka yi, sai gashi ƙasashen su sai da ya zama kamar wani ruwan sama, kamar wani ruwan sama ake, babu abin da yake karewa, duk da sun ga yadda ƙasar mamaya ta yi. To me yasa suke cikin tashin hankali a yanzu? Tashin hankali a yanzu su ne sun tabbatar da cewa idan za a yi komawa na bifa, dolen dole, in dai dolen dole, babu yadda za a yi su bar ƙasar American ta yaƙi na ita kaɗai, dole sai ta saka su, ko kuma ma in ce ita ce take control da su, ba wai su ne suke control da ita ba. Duk da mun ga ƙasar Saudiya ta fito ta tabbatar da cewa tana so ta fito da wani tsari yadda za a haɗa ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, ya kaman yadda ƙasashen Europe suka yi, ya zamto babu yaƙi a tsakaninsu, babu yadda za a yi wata ƙasa ta yaƙi wata ƙasa, babu yadda za a yi a ajiye yarjejeniya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Saudiya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Masar, ba yadda za a yi ta yaƙi Qatar da dai sauran ƙasashen nan gaba ɗaya. To mun tabbatar da cewa kuma wannan zaman idan har ya riga ya yiwu, to tsakaninsu da Iran sun riga sun sa wata katanga, ba zai yiwu ba. Amma kuma kun san meye babbar matsalar? Ƙasar mamaya ba za ta taɓa bari ba, sannan kuma ƙasar America ba za ta taɓa bari ba. Sannan kuma yaƙin zai tashi tsakaninsu da Iran zai koma da ƙasar mamaya ne. Ƙasar mamaya za ta dinga yakar su ne ga baki ɗaya da ƙasar America daga lokacin da suka bijire. Kuma sannan ba su da shirin da za su kare kansu daga ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ga baki ɗaya, yanda kuka tana kai hari Lebanon inda ta ga dama, da yanda kuka tana kai hari Gaza yanda ta ga dama, to za ta iya amfani da manya-manyan jirage domin ganin ta kai musu hara. Kuma sannan tana da sirrin su, komai nasu, asali ma matakan tsaro nasu su ne ita take juya musu. To kun ga barin Iran ko kuma goya wa Iran nan take ba zai taɓa zame musu nasara ba. Ba zai taɓa zame musu nasara ba. Sannan kuma goya wa ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya nan take nan ma ba zai taɓa zame musu nasara ba. Saboda mi? Saboda sun ga yadda Iran take da ƙarfi, sun ga kuma yadda Iran take da makamai, sannan kuma sun ga yadda aka jijjiga ƙasar American ɗin, kuma sannan aka jijjiga ƙasar mamaya ɗin. Sun gani. Sannan kuma ba su da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin kariyan da za su kare kansu. Duk da dai yanzu suna ɗauko hanya, yanzu a ƙasar Saudiya tana ɗauko su, tana ɗauko haɗin kai da Pakistan da waye da waye da kuma ƙasar Turkiya. To amma dole dole duk yanda suka yi ƙoƙarin haɗin kan nan, ba za ta haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda akwai ƙasar Isa a ƙasar mamaya, ƙasar mamaya. Daga zarar sun haɗa kansu fa, to kamar an kori ƙasar mamaya ne, kuma an kori ƙasar American ne. Su kuma ƙasar mamaya da ƙasar America, idan suka tabbatar da cewa fa kansu ya riga ya haɗu, to za su fasa ne kowa ya rasa. Me yasa nace za su fasa kowa ya rasa? Tunda su sun san sirrinsu, sun san makamansu, sun san iya adadin ƙarfinsu, kuma sun tabbatar da cewa haɗin kansu zai jawo matsala ga ƙasar da ƙasar America take ƙoƙarin karewa, ita ce ƙasar mamaya kenan. Ita kuma ƙasar mamaya, ba wai yanzu ba, nan gaba, tun ba yau ba, ƙoƙarinta ta juya ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kamar yadda ƙasar America take juya ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Amma ƙasar Iran ta zo ta yi mata target. To a yanzu a wannan sa'in san da ake yi, duk inda suka juya to suna da matsala.
Gwara ma su tsaya ɓangaren American ɗin lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, ko kuma lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, a lokacin da ƙasar Iran ta fusata, za ta yi musu da sanyi sanyi. Amma daga zaran sun juya wa ƙasar mamaya, ƙasar American baya, to fa ƙasar mamaya za ta bare ne uban kowa ya rasa. Dama sun ce ba za su tafi su su kaɗai ba. Idan ba suka tashi tafiya, ba su tafi su su kaɗai ba, za su dinga kai mugayen hare-hare ne ta ko ta ina. Zai zama ma sun bar Iran ɗin sun koma kansu. To ya zama dole ne su dawo su haɗa kai domin yakar Iran. Yakar Iran kuma sun tabbatar da cewa ba nasara za su yi ba. Shi yasa nake gaya muku, ba su da a yanzu ba wai Iran ce take da tashin hankali ba, ba American ce take da tashin hankali ba, su wa'annan ƙasashen su suke da tashin hankali. Sannan kuma su suka jawo kansu, su suka jawo kansu. Amma suna cikin tsaka mai wuya. Kuma sannan za a yi yaƙin, za a yi yaƙin. Kuma duk ƙasar da ta juya aka yi amfani da ita, kuma aka yi amfani da sararin samaniya ta, ko kuma aka yi amfani da ƙarfinta, to fa jamhuriyar musulunci ba za ta barta ba. Za ta dake ta ne iya daka, za ta dake ta ne iya daka, za ta dake ta ne. Kuma sannan su kan sun tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba, duk da dai suna ganin cewa za su yi nasara idan suka haɗa kai, tunda a wannan karan ana tunanin ba Saudiya kaɗai ba, har Turkiya sai ta shiga. Ba su Qatar, ba su da bai har su Masar sai an gansu tsumu tsumu, saboda daman gabaki ɗaya suna bin maradan Turawan nan ne. Dole za su yi amfani da su, su sa ƙarfin su wajen yadda za su yi su tankware jamhuriyar musulunci, domin ƙasar America ta ci gaba da juya Middle East yadda take so, ta ci gaba da juya Middle East, kuma ƙasar mamaya ta samu abin take so. Dole ne su haɗa ƙarfin su, amma kuma haɗa ƙarfin nasu za su haɗa, amma ba su yi nasara ba. To shi yasa suke cikin tashin hankali. Kuma sannan su bari su ce za su juya baya, nan kuma ƙasar mamaya za ta ce ta tabbatar da cewa tafiya za ta yi, to za ta fasa, za ta kai hari inda take so ne, za ta kashe, za a iya cewa ma za ta iya kashe shugabanni, za a iya tunda daman ta san target din, ta san komai, za ta iya kai hare-hare, mahaukatan hare-hare, sannan kuma za a yi mata rubdugu. Ita kuma ƙasar America ita ma za ta ci gaba da taimaka mata, duk da jamhuriyar musulunci ba shiru za ta yi ba, za ta yi ƙoƙarin kare su. Amma yanda su suka san ƙasashen Middle East, suka san yanda tsaron Middle East yake, Iran fa bata sani ba har yanzu, tunda asali ƙasar mamaya da kuma ƙasar America su ne suke tsara wa Middle East yanayin tsaron su da yanayin kyamarorin su da yanayin komun su na shige da fice. Kun ga ko ta nan za a iya cewa rayuwar 'yan Middle East gabaki ɗaya tana hannun ƙasar mamaya ne da kuma ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa wannan karan karo ne wanda za a yi ba ta kashi fiye da muke tsammani, fiye da muke tunani. Sai dai mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, sannan ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. In koma shi ne, Allah shirye su. Amma akwai aiki, akwai tashin hankali, dole sai sun yi, dole ne sai sun yi, dole ne sai sun kawar da jamhuriyar musulunci, sai sun yunkurin kawar da jamhuriyar musulunci, ko dan ƙasar mamaya ko dan muradin ƙasar America. Duk wannan kaza kaza din da wannan yawon da wannan abubuwan, ƙarshe dai dole sai an haƙura, ko ba a ganin nasarar, ko da ba a ganin nasarar, sai an jarraba, sai dai a yi gabaki ɗaya a tafi. Sai dai Ubangiji Allah ya gyara, Allah ya.